To sai mu gangaro matsala na abin da ya shafi dilha sudaniya. Wannan darasi ne bai kamata mu yi shi open a nan ba, darasi ne ya kamata a samu ƙayyadaddun mata da za a koya musu don su koya muku. Saboda yanzu ina daga cikin tsara da muka samu yake damun mu, ba wai mun ce ba kyau ba, amma dai akwai hatsari. An ce akwai wani abu da ake yi a fuska wanda an ce an yi shi ma wata ba ta yin sallah. Gaskiya ne? Gaskiya ne? To ba laifi ba ne, kuna ji na? Ba laifi ba ne, amma ina so in ba ku shawara. Babu gyaran jiki da malaman musulunci suka amince da shi kamar abu guda uku. Cin nau'in abincin da zai ƙara miki lafiya, domin in jikinki ya samu lafiya to fatarki zai kyau. Za ku ga mace ko ulcer take da shi, za ku ga tana bushewa, tana lalacewa. Ba ku ga mace tana diabetes tana lalacewa. Za ku ga mace tana da infection, ita kanta haushin jikinta take ji. To samun lafiya yau kaman gida ne, a tsaftace gida, a yi fenti, a yi komai, yana da sha'awa ko bai da sha'awa? To shi jikin mace ba abin da yake buƙata kamar samun abin da za a ci mai kyau. To daga ciki abin da ake gani, nau'in abin da ya fi gyara jikin mace kamar dilka. Me ake kira dilka? Shine gogar da fata, wani kuraje, wani datti, wani gashi wanda zai bambance tsakanin mace da namiji. Domin akwai matan da gashin jikinsu kai kace namiji ne, har saje su suna da shi, amma su halitta ne. An gane ko? Akwai matan da in ka ga hannunta sai ka ce hannun namiji, in ba magana ta yi ba za a gan shi har da gashi, shi ma halitta ne. Shi kuma wannan fi samu a cikin kabilu uku a Mina yawanci. A ai halitta ne, kowane kabila ai akwai kabila masu gashi. Yanzu kamar Hausawa ana sa su a cikin masu gashi, ha? Amma Fulani fa, ha? Gwari fa suna da shi, amma Nufawa ba su da shi. Da mafi yawan Nufawa kansu kamar kaina ne, mafi yawa, ba haka ba ne? In kika ga Banufiya fara, ubanta ba Fulatani ko ubanta Gwari, haka ne? Na taba ku ne saboda jiya wani ne ya taba mu ma. Allah ya sa mu dace. Almuhim, na farko kun san sidir, ganyen magarya? Ha? Idan kika samu ganyen magarya, kuna ji na? Garin ganyen magarya, sai ki jiƙa shi a ruwa, sai ki daka. In kika daka shi, sai ki tankaɗe. In kika tankaɗe shi, sai ki samu ruwa. In ke za ki amfani ma jikinki, ana so aƙalla ki samo garin ganyen magarya tankaɗaɗɗe niƙaƙƙe. Abin da yasa ake so tankaɗaɗɗe niƙaƙƙe, saboda kar a ci karo da wata ƙayar da zai soki fatarki. In aka samu tankaɗaɗɗe niƙaƙƙe kamar cikin gwangwanin madara guda biyu ko uku, sai ki zuba shi a cikin ruwa kamar rabin bokiti, sai ki dinga gauraya shi, kina gauraya shi, kina dama shi, kina gauraya shi, kina dama shi, har sai kin ga yayi kauri. Idan kika ga yayi kauri, kika ga yayi thick, zaki dan ƙara masa ruwa don ya zama light. Aiki ne fa babba. To daga nan abin da zaki shine, sai ki samu waje inda ba kowa, sai ki tuɓe daga ke sai wani abin da zai rufe iya jikinki, tunda ke kaɗai ce. Sai ki ɗebi wannan asalin ganyen magaryan, duk inda kika sani a jikinki sai kin shafe shi. Yanda kike lalle ma jikinki haka zaki bi ki shafe shi. Idan kika shafe shi, zaki bar jikinki kimanin minti 30, ki tabbata da ya bushe a jikinki. Kuna jina? Idan kika tabbata da ya bushe, sai ki samo ƙindil. Amma ni ƙindil ɗin da nake faɗa shine a samo toilet paper, ba irin wannan ba. Ana so a samo toilet paper mai kaushi. Ana samu ko ba samu? To sai ki bi jikin, duk inda kika sani a jikin jikin Kina gogewa. Wannan gogen shine mene? Shine dilka ko? To haka zaki dinga bin fatan ko ina a jikin, kina gogewa, kina gogewa, kina gogewa, kina gogewa. Duk inda mace ta sani a jikinta sai ta goge. Idan ta gama goge jikinta, sai kuma ta sake samun tafasasshen ruwan zafi da ganyen magaryan, sai ta tace, sai ta samu sabulu, sai ta yi wanka da shi. Wannan shine mataki na farko na dilka, wanda baya sa jiki ya yi bleaching, kuma yana kashe fata, yana kashe kuraje da cututtukan da suke jikin fata, kuma yana sa jikin mace santsi. Ko yau da daddare kika je kika ɗebi ganyen magarya kika shafa a fuskanki, kika bashi na minti 15, kika sa tsumma kina gogewa, kina gogewa, kika goge ko ina, kika sake samun ganyen magarya kika tafasa kika wanke fuskan, ki shafa fuskan, duk kurajen da yake fuskanki, yau ki gobe ki, insha Allah ya mutu. Wannan shine dilkar Sudani. To sai ɓangaren mai. Wasu mayuka ne ake gani suna da ƙarfi a jiki? Wasu mayuka ne ake ganin cewa mata in suna yawan sa shi a jiki yana da kyau? Duk binciken da malamai suka yi, babu mai wanda ake gani cewa ko da mace ce nonon ta lalace kuma fatar jikinta yake da matsala, ko da ƙuna ne na hadisa, ma'ana an samu gobara na hatsari, ba man da ya kai zait jauzul hindi.